Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tunda suka shigo gate ɗin gidanmu, baki ɗaya kwalliyar gidan taiwar Rumana kyau, sakin baki ta kawai tana kallon gidan. Ba wani ƙato bane, amma kuma an masa gini mai ƙayatarwa. Ta kalli Ahmad da ke murmushi, gida ɗaya ɗage mata yana kama hannunta. Bata iya cewa komai ba, sai bin shi take da kallo tare da yaran suna tsalle-tsallen suna ganin ko'ina. Mudansir ne ya buɗe ƙofar shiga falon yana faɗin, kowa ya shigo da musamman ke Ummu Rumana. Dan daga ke babu wata a gidan nan, har ma da na Saudiya. Dariya suka sanya. Ahmad ya ce, amma mudan kai dan bukuli ne. Bakin ciki kake yi kar na ƙaruwa amarya? Sosai suke dariyar yanzu, banda Ummu Rumana da ke ƙoƙarin ƙwace hannunta tana cika. Ahmad ya saurin sake riƙe hannunta yana dariya. Ya ce, kin ga gimbiyar wata, wasa nake miki fa. Kishiya ai ko a mafarki babu ke babu ita. Nan ma dai dariyar suka yi, banda sa Isam da tuni suka shige cikin falon da gudu suka ɗane kan kujeru. Gidan ko ina ya haɗu, ɗakin Umar Rumana ne a ƙasa, sai ɗakin baƙi, sai kuma na yaran. Ga kicin nan wanda kafin ka shiga katon dining ne. Sai kuma kafar bene da za ta kai ka can inda ɗakin boss yake, wato Ahmad. Gaskiya gidan ya yi matuƙar kyau, gashi an zuba komai, masha Allah. Rungume Ahmad ta cike da jin daɗi tana tunano shekarun da suka ɗauka suna haya a gidan, suna haya a ƙasarsa har ma da ƙasar waje. Ta ce, amma ka bani mamaki, yanzu kana mana wannan gidan baka gaya min ba. Dariya yake yi ya ce, ai ni ma na rama, kina ɗauke da baby amma shine ko ki gaya mini ko? Shi yasa ni ma na ce surprise zan baki. A da take yi da Allah da ya yaye musu zaman gidan haya, ya ba su dama suka yi wannan gidan nasu. Har da hawaye take addu'ar. Cewa me kuma na hawaye? Dole ne mu gode wa Allah, Ummu Rumana ta ce. Za kuma mu ci gaba da godiya Allah bisa nima da ya mana kashi-kashi, wacce baki ba zai iya faɗa ba. Cike da jin daɗi ya riko hannunta yana dungure mata kai, ya ce, to kuma shine sai kin yi hawaye? Gida suka koma a ranar, sai a washe gari suka dawo gidan gabaki ɗaya bisa rakiyar yan da abokan arziki. Kowa na ta yaba tsarin gidan. Sai dare kowa ya kama gabansu, aka bar su kaɗai a gidansu. Zainab dai na makale wajen gwaggo akan ita fa tana nan sai idan za su koma ne. To haka zaman nasu ya kasance, dan su Haisam ma da su Abu Talib duk suna cikin gidan nasu, sun bar su Ahmad su kaɗai. Suna kwana na 9 da dawowa, Ahmad ya je gidan wannan alhajin da suka haɗa a Saudiya ya gaishe shi. Satin su biyu cif kuma da dawowa, baba ya zaunar da Ahmad akan maganar Samina da kuma halin da Mama Gaji ke ciki na taɓin hankali. Dan yanzu lamarinta ya sake tirewa sosai, za ta zauna tana ta surutai da faɗin irin tsiyar da suka aikata ita da Inna Mari. Wani lokacin kuma sai ta haɗa kwanaki ba ta yi magana ba, sai dai bin mutane da ido kawai. Ahmad ya ji tausayinta sosai kuma aminta zai je ya fiddo da Saminar kafin a shiga hidimar bikin Mudansir. Washe gari kuwa tamkar yadda ya alkawari haka ya shirya shi da Mudan da Abubakar da Baba, ba tare da kowa ya sani ba suka nufi prison da aka saka Samina. A can suka tadda Alhaji Hamisu da zai taimaka musu, tunda shi ɗin sanannen mutum ne kuma mai jama'a. Ko da suka iso prison ɗin, Ahmad da Alhaji da Baba ne kawai suka shiga, aka bar Abu da Mudan a mota. Suna zaune kusan awa ɗaya sai ga Ahmad ya fito ransa a ɓace. Ya shiga motar ya zauna bai ce da su ƙala ba. Su ma suka ja bakin suka shiru saboda ganin ya ƙi ce musu komai. Suna nan zaune babu mai cewa ɗan uwansa komai, sai ga su Baba da Alhaji sun fito. Sa Ahmad bai ɗago kai ya kalle su ba, yana danna waya abin shi. Baba ne ya ce, sannu sarkin zuciya. Ahmadu, wai sai yaushe ne zaka rage wannan zafin naka ne? Daga magana sai ka yi fushi ka fito? Murmushi Ahmad yana ɗago kanshi zai ba wa Baba amsa, sai idan shi karab akan wata ya mushashshiyar tsohuwa mai kama da Samina. Duk yanda ya so daurewa kasawa ya, sai da ya ce, Baba, wannan ɗin fa. Baba murmushi mai ciwo ya yi, sannan ya kalli Samina da ke tsaye kanta a duƙe tana hawaye.
Ya kalli su Mudan da su ma suka yi mutuwar tsaye suna kallon ta. Ya ce, "Ƙanwar ku ce fa Samina." Cikin firgici suka ce, "Samina fa ka ce, baba." Ƙasa ta durƙusa tana wani irin kuka mai ban tausayi. Baba ne ya ce, "Kun ga, ku da mota mu je gida, wannan maganar ba a nan za a yi ta ba. ‘Yata, tashi, bar kukan nan haka, kin ji?" Kasa tashi Samina je sai da baba ya taimaka mata sannan ta miƙe da ƙyar, ita da baba suka shiga mota Alhaji. Ahmad kuma da Sumudan suka tuka mota. Babu wanda ya iya sake tofa komai har suka isa gida. Kowa sai saka da kwancewa yake yi a cikin ransa. Gabaki ɗaya jikinsu ya yi sanyi, musamman Ahmad da san bai taɓa kawo ma kansa ganin Samina a wannan yanayin ba. Yanda ya matuƙar tsanarta sai tausayinta ya ragu a cikin zuciyar shi. Abu kam kasa daurewa sai da ya share hawaye saboda tausayin ‘yar uwar tasu. Da suka iso gidan ma Samina kasa fitowa ta a motar saboda kunya da matsananciyar tashin hankali da damuwar da take ciki. Ta so a ce an bar rayuwarta ta ƙare a kurkuku dan tana jin kunya haɗa idanu da mutane, musamman jama'ar gidansu. Ta san duk tsawon shekarun da ta ɗauka mutane ba za su kasa tunawa da ta'asar da ta aikata a baya ba, kuma ba za su kasa yin zindanta ba. Sannan babu abu mafi ɗaga hankali a yanzu irin ganin Ahmad da ta yi. Baba ne ya kamo hannunta ya fiddo ta, kasancewar yanzu ƙofar gidan nasu ya zama wata ƙaramar kasuwa ta sa idanu. Nan idanuwa suka yi ca a kansu, duk da ba kowa ne ya gane Saminar ba, saboda yadda ta fita hayyacinta. Lokacin da za su yi gidan sai kawai ta fashe da kuka mai ban tausayi, wanda ya so ɗaga hankalin Ahmad fiye da wanda ta yi a baya. Raba su ya shige abinsa tamkar abin bai dame shi ba, hakan ya sa baba ya bi shi da kallo yana girgiza kai kawai. Ya san Ahmad idan har ya tsana abu to fa ya tsane shi kenan, sai kuma ta Allah kafin ya sake waiwaye shi. Da lallashi ya samu Samina ta shiga gidan kai tsaye sashin su ta wuce. Haka ya sa su Goggo da suka san da zuwan ɗauko ta su ma hankalin su ya tashi matuƙa. Goggo ta kama hannun Samina ta saka a jikinta, ita ma tana hawaye. Haka ma Ayya kuka take yi. Iya ma da Abu ya je ya kira ta, ganin Samina a haka sai hankalinta ya tashi. Sauran matan gidan babu wanda ya san me ke faruwa sai Hassan da ke gidan da suka yi tsaye suna kallon Samina. Abu Turab ma zuwa yi bayan baba ya ɓoye yana kuka, wai tsoron Samina yake ji. Baba ya murmushi tare da ɗaukan shi yana lallashi. "Haba Iliyasu, menene abu kukan? Wannan fa ba abun tsoro ba ce, innarka ce kaji?" Nauke ka faɗa yaron ya ce a'a, shi ba innansa ba ce. Ruwan wanka Gwaggo ta haɗa ma Samina kasancewar jikinta babu ƙwari. Sai ita ta shiga ta taimaka mata. Wanka sosai ta yi mata, hakika Samina ta ji daɗin jikinta kasancewar ruwan mai ɗumi ne. Sai ta ji jikinta ya mata daɗi, har kanta sai da iya ta wanke mata shi tas, sai ga Samina an fito da ɗan fasali, duk da balicin ya riga da ya gama lalata ta. Duk ya lalata mata fata, ya maishe ta tamkar wata tsohuwa ga wahalar da ta sha a kurkuku. Ɗakin Gwaggo aka kai ta, Zainab ta bata kayanta ta saka, sannan aka kawo mata ti ta sha yanda zai ɗan wartsake mata hanjinta. Tana cikin shan shayin ne Ahmad da ya fita ya shigo gidan. Magana yayi akan Saminar ta fito mudan ya kai ta asibiti a duba lafiyarta. Kowa ya na'am da hakan, dan haka Samina na kammala shan shayin aka ɗan kama ta ta fito. Asibiti mai kyau mudan ya kai ta bisa umarnin Ahmad, saboda a duba ta. Ko da Ahmad ya dawo gida bai gaya Ummu Rumana ba, sai ma Abu Turab ne yake cika ta da surutun wai yau ya ga dodo a gidan su baba. Ta ɗauka shirmansa ne ta ƙi kula shi, sai da ta ga ya dame ta tukunna ta tambayi Ahmad. Ce mata yayi ba fa kowa bace, Samina ce aka ɗauko ta daga kurkuku. Duk da Rumana bata ga Samina ba, yanda Ahmad ke bata labari sai da ta yi hawaye. Shi ko tsayawa yana kallon ta ya ce, "To me abun kuka? Tun ma baki ganta ba kenan?" Baki ya taɓe yana ɗauke kansa gefe, hakan sai ya ba wa Rumana haushi. Dan a ganin ta bai kamata Ahmad ɗin ya ci gaba da riƙe Samina ba, har yanzu bai yafe mata ba. Tashi ce ta bar falon tana kuka, shi ko ya bi ta da kallo yana girgiza kai tare kuma da murmushi. Duk binciken da dakta ya yi bai ga wata matsala tattare da Samina ba, sai ulcer kawai da ke damunta, sai zazzaɓin cizon sauro da jininta da ɗaya ɗan hau kaɗan, sai ko rashin ƙarfi a jikinta. A take suka bata gado aka sa mata ƙarin ruwa. Kwanan Samina 3 tana samun dukkan kulawa ta musamman, dan dukkan abin da ake buƙata Ahmad ne tsaye a kai, ta abincin da likita ya ba da shawara a riƙa ma Samina, haka Rumana kullum ke ƙoƙarin dafa wa Samina. Duk da dai Ahmad ya hana ta zuwa duba ta a asibitin, cewarsa sai ta gama fushin da shi sannan. Ganin da gaske ba barin ta zai yi ta je ba, sai ta sako aka da normal ta bashi haƙuri. To a ranar da yamma ya ce ta shirya ya kai ta. Ta ji daɗi ta shirya tsaf cikin bakar abaya ta irin ta Larabawa. Ta yafa mayafin a saman kayan. Ta yi kyau sosai. Ahmad ne ya ji kishinta ba zai bar ta fita haka ba. Sai ta masa ya shagwaba tukunna ya hakura suka tafi. A can suka iske su Zainab da Sai Sam. Sosai hankalin Samina ya tashi da ganin 'ya'yan Ahmad da Rumana. Da yanzu ita ce a wannan matsayi, amma gashi son zuciya ya ja ta. Ya kai ta hanyar da ta kasa bullewa. Ta yi kuka sosai tamkar za ta shiɗe. Rumana ce ta rungume ta a jikinta tana lallashinta. Ahmad na ɗakin amma ko kallo ba su ishe shi ba. Daga ƙarshe ma ya fita hannunsa riƙe da Abu Turab zuwa wajen likita. A ranar aka sallame su da daddare, sai kuma lokacin sauran 'yan gidan suka san da dawowar Samina har Baba Isha'u. Ya kuwa tubure Samina ba za ta zauna a gidan ba. An yi lallashin duniya ya ki sauraron kowa ta iya. Fahimtar da suka yi ransa ɓace ne yasa Baba ya ce Ahmad ya tafi da Samina ta zauna a gidansa har su shawo kan Baba Isha'u, dan yanzu yana cikin fushi ne. Sam Ahmad bai so haka ba, amma sai ya ga Ummu Rumana ɗauki ma. Hakan da ta yi ba ƙaramin haushi ta bashi ba, dan haka ya samu dan ya kai su gida. Shi zai je wani wajen ne. Rumana sarai ta fahimci dan kar ya ɗauki Samina ne, amma sai bata ce komai ba. Dan ita lamarin Ahmad ma yanzu al'ajabi yake bata. Idan ya riƙe abu a rai, ya riƙe kenan. Ɗakin baki na gidan aka ba mu Samina, Rumana ta ɗebe wasu kayanta. Duk da sun mata yawa haka take ta zindimawa ta ba wa Samina. Tsakaninta da Ahmad kuwa ko kallonta baya yi. Idan ma ta gaishe sa sau ɗaya yake amsawa sai ya ɗauke kansa. Idan ko tana falon ƙasa shi baya zama. Haka na masifar damunta duk da tana nan makale da mugun san shi da ya fi na baya yawa. Ta sanye mata nisa yanzu. Dan shi mijin ƙanwarta ne. Ƙanwarta ta ma uba ɗaya. Ko matan duniya sun ƙare, ta san bata isa Ahmad ya kalle ta ba. Wani lokacin da gayya yake ma Ummu Rumana wani abun a gabanta. Hakan ko yana mata zafi a cikin ranta. Kamar wasa zancen fitowar Samina ya fara zagaye bakunan mutane. Da biyu ake zuwa ganin ta gidan, sai dai a iske bata nan. Wasu sukan ce ɓoye ta aka yi, wasu kuma su ce tana gidan Inna Mari wajen babarta. Ko ma dai me abun tsegumi, haka ake ta tsegumi. An shiga hidimar bikin Mudansir wanda ana saura kwana 2 ɗaurin aure Ahmad ya ɗauki Rumana suka bi jirgi sai Port Harcourt. Ashe ita bata san Hafi ce amaryar Mudansir ba. Wannan al'amari ya ɗaure kan Rumana sosai. Ina Hafi suka haɗu da Mudan. Sun samu tarba ta mutunci mai ban mamaki ga ahalin Safi, kowa na mamakin canjawar ɗan uwansa. Sai da suka samu nutsuwa da yardar Hafi ke ba mu Rumana labarin yanda suka haɗu da Mudan. Ashe Ahmad take so ita tun kafin su wuce Saudiya, amma shi sam ya ki nuna ya fahimce ta. Bayan tafiyarsa ta shiga tashin hankali, ta yi masa message da kalamai na soyayya, amma sai baya bata amsa. Asali ma idan ta kira shi baya ɗagawa. Ta shiga damuwa sosai har ta samu Abubakar da zancen. Abu ya dariya a wancan lokacin tare da bata haƙuri akan abin da yayan su ya mata. Ita ko ta ce babu damuwa. Ita dai bata fidda rai ba don ta fahimci yana son matarsa ne sosai, baya son haɗa ta da kowa a rayuwarsa. Abubakar ne ya bata shawara akan Mudansir, ya kuma nuna mata hotonsa da tabbatar masa cewa kamannin Mudansir ɗaya da Ahmad, babu wani bambanci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.